Barka da zuwa tashar Baharun Nur TV.
Takaitaccen lokaci, kamar yadda muka gabatar muku da babban baƙonmu, yau muna tare da shi, wanda ba ɓoyayye ba ne ba, sananne ne a wannan fage. Muna tattaunawa da shi game da abubuwa da jarumtar da ya a wannan fage. Sannan kuma yanzu za mu tsallaka kacokan ɓangaren malami, ɓangaren macizai, jarumta da wasu abubuwa da suka faru ɓangaren macizai, tunda mun yi ɓangaren farauta da namun daji.
Gaskiya ne.
To masu sauraro za su so su ji, tunda ka ga kai ƙwararre ne wajen farauta, kuma ga harkar kama maciji.
Gaskiya ne.
Ba mu sani ba ko za ka yi wani bayani gamsasshe game da ɓangaren
Yawwa, shi maciji, magana ta gaskiya, na yi mu'amala da maciji sosai, saboda ni a masu kama macijin ma, ni a ƙarƙashin gadon mahaifiyata na kiwon maciji. Ƙarƙashin gadon mahaifiyata na yi kiwon maciji. Yawwa, kuma ta san da shi. Kuma ni ina ji kan in fara dama shiga harkar daji, harkar kama maciji na fara. Wanda ya koya min harbi, shi ganin jarumta ta ya mata kama maciji ya jawo ni jikinsa. Kuma shi maciji, ina gaya ma, abu ne wanda yake da haɗari. Kuma maciji da kake ganin sa kala kala ne, wani ya fi wani haɗari. Akwai macijin ma da in ya cije ka ba abin da zai same ka ko baka da magani. Akwai macijin da kuma da in ya cije ka, bilalai sai ka riga rana faɗuwa. Akwai macijin kuma shi kuma da kawai yawunsa shine bala'in. Me yawu? Wannan tsartuwar da yake yi. Saboda shi maciji, bari in baka labari akan kasa. Ake cewa kasa uwar macizai. Duk a maciji da ka sani, ba maciji mai haɗarin kasa, kuma ba maciji mai haƙurin kasa.
To, duka dai.
Eh, ba mai haɗarinta, ba mai haƙurinta.
Ba mai Haƙurinta.
Kuma ba mai a macizai ma ba mai iska ma irin kasa. Dan ni na ga haɗarin kasa, kuma na ga kasa mai iska, kuma ba wata ban gwagwarmaya da ita ba. Akwai wani gari a nan cikin Kano ana ce mai, a nan Minjibir, wani gari ana ce, wani ƙauye ana ce mai Kashirya. Akwai wani abokina da ake ce mai Sale Boza, shi sana'arsa kenan kama maciji, kuma ya san ni ina kamawa. Sai wata ran na tafi garinsu. Da na je garinsu, sai ce mu tafi neman abinci. To ka san mu aka ce neman abinci, kama maciji. Muka kama hanya muka tafi kama maciji. Mai kama maciji shi in ya je daman ba wani abu zai duba ba, in ya gan shi a fili ya kama ko a rami. To amma ni lokacin da na kama maciji, ni rami in na gani kawai, in na leƙa na ce akwai shi, akwai shi.
Kawai.
Eh, in dai na ebi ƙasar na shinshina, zan ce ma akwai maciji. Kuma aka haƙa ya an same shi. Kuma idan dai maciji yana shiga rami, in dai na kalli bakin ramin, zan ce ma maciji yana shiga bakin ramin, maciji yana shiga cikin ramin. Muka je dai mun kama macizai da dama, muka dawo. Bayan mun dawo mun zo gida, kawai sai ga wata yarinya ta zo gidan, ta ce, "Sale, an ce ka zo, ana kira a gidanmu, maciji a gidanmu." To mu abin da muke nema, ya ce tashi mu tafi. Muka kama hanya muka je gidan, da yake gida ne na ƙauye. Muna zuwa, wata mata ta ce, "Wallahi kaga mutuniyar taka ce a gindin randata." Muna duba kawai sai ga ta kasa ce a kwance. To ni har gobe duk wanda zai ji program ɗina nan ma ina faɗa, ba macijin da yake tayan min da hankali nake tsoron sa irin kasa, saboda ba wani abu nake tsoronta ba, hatsarinta da nake gani. Wannan abokina sai ya ɗauko wannan ƙasar. Da ya ɗauko wannan kasa, sai muka taho da ta gidansu. To a lokacin Allah ya sa mahaifinsa dattijo ne yana raye, sai ya ce, "Sale, wannan ƙasar kar ku yanka ta, ku je a ina ma ku ɗauko ta?" Sai shi ɗan nasa ya gaya mai ga gidan da aka kira ni muka ɗauko ta. Ya ce, "To ku je ku mai da ita can wani waje, ku je ku ajiye ta, amma kar ku yanka wannan ƙasar." Muka yi tafiya mai nisa, muka je muka ajiye wannan ƙasar. Bayan mun je mun ajiye ta, da yake harka idan ka fita neman abu za ka yi kamar kwana da kwanaki. To na kwana ɗaya, waye gari muna gidan da safe, sai ga yarinya ta kuma dawowa, "Sale, an ce ka zo, kasan nan ta dawo."
To fa.
Muka koma ni da shi. Kuma shi wannan da nake gaya ma, Sale Boza ɗin, yana nan a raye shi ma har yanzu. Muka koma ni da shi, muka je muka ganta inda muka ɗauke ta tana nan.
To fa.
Ya sa hannu ya ɗauka. Ni dai bana ɗauka.
Amma maciji ko irin ne zan ɗauka, amma banda kasa. Ya ɗau wannan kasa, muka kuma zuwa inda muka kai ta gaban wajen, muka kuma zuwa muka aje ta. Wallahi wahe gari sai ta kuma dawo gidan.
Karo na uku.
Karo na biyu.
Na biyu.
Muna gidan da aka zo aka ce kasan nan ta kuma dawowa. Ya ce mu je mu gani. Muka je muka ga wannan ƙasar, kuma ita ce dai. Muka ɗauke ta muka ta can wani wajen duwatsu muka ajiye. Ya ce kaga Aminu, kasan nan ta kuma da gidan nan, wallahi mun yanka ta. Ilai ku kwana na uku aka kuma kiransa, kasan nan ta dawo. Muka je muka ɗauko kasan nan, muna zuwa gidan ya ɗauko wuƙa yanka ta.
Subhanallah.
Da yake shi Sale shushana ne, fatar kasan ma zuwa ya je mai ta aka yi mai takalmi da fatar ƙasar. Aka dafa kasan nan muka cinye ta.
Har da kai?
Har da ni aka cinye ta. Saboda me take taƙama da shi? Iska da ƙwanƙwamai. To shi maciji idan yana da ƙwanƙwamai, akwai abubuwan da za ka yi masa, duk ƙwanƙwaman za su bar jikinsa. Idan sun bar jikinsa, ko me za ka yi mai, in ci za ka yi, za ka ci lafiya. Ai ba da ƙwanƙwaman ake haihuwarsa ba, shi ma ibansa yake yi.
Gaskiya ne.
Yanzu maciji da kake ganin sa, idan maciji ya shiga rami, idan maciji ya shiga rami, sai wani abu ya zo ya toshe ramin. Shi maciji baya rami, sai dai in wani abin ya rami ya shiga. To idan wani abu ya toshe ramin, maciji in zai wata 2 a cikin rami, ramin an cike ramin, ba zai mutu ba. Wata 2 ba zai mutu ba.
Kuma ba zai fito ba.
Ba zai iya ba. Wata 2 a cikin rami, maciji a cikin ramin, to ba zai mutu ba. To duk lokacin da Allah ya kawo wani sanadi wajen ya buɗe ya fito, to ko ciyawa ya ciza, to in Allah za ga wuta ta kama a wajen. To wasu abubuwan da ya samu kansa shine iskokai suke shiga jikinsa. Wannan kasa kan shigo ma wani zance, wannan kasa muka cinye ta, fatar ya je aka je me ya takalmi ta, kuma yake sa takalmi. Kuma yana nan da ransa lafiya.
Har yanzu.
Har yanzu.
Ba abin da ya faru.
Ba abin da ya faru. To kaga na ga shu'umanci na kasa. Haɗarinta kuma, wannan shu'umancinta na gani. To haɗarinta kuma da na gani, na ga haɗarinta har sau biyu. Akwai yawon da muka je, ni ɗin nan ni ne na ƙasar a cikin Sabara. Akwai wani yaro na, shi ma yaron duk wanda zaka ji na faɗa yana raye.
Na'am.
Yawwa.
Kuma zai ji.
Kuma zai ji ni. Ana ce mai Adananu. Shi Adananu yana nan a raye, shi ma yanzu farauta yake yi. Naga ƙasar, na ce Adananu zo ga kasa, na nuna mai ita. A lokacin yana ɗan ƙarami, ya sa bindiga ya harbe ƙasar. Na sa hannuna a cikin jakata na ɗauko wuƙa, na yanka kasan, na yanke kanta, na ajiye kan gefe. Na ɗau wannan ƙasar, yana ƙaramin yaro, na sa mai ƙasar a cikin jakarsa. Akwai wani bawan Allah, ban sani ba shi ko yana raye, kawai he ɗaukan ƙasar zai gani. Wallahi kan kasan nan an yanke shi fa, na sa guntun ƙasar a cikin jaka, kan kasan nan kawai sai riƙe mai hannu ɗan yatsa. Nan ya riƙe mai ɗan yatsa. Wallahi cikin minti 10 sai ga hannunsa ya kumbura inda ka san an buga mai iska. Sai da aka tsaga hannun rigar sannan aka cire mai rigarsa. Iyakan kawai. To sai da a wajen da yake akwai mutane masana, aka dinga ɗaukan wannan abu da yake mu da masu harkar shiga jeji ba ma rasa abubuwa na taimako na gaggawa irin wannan, mun sani. Aka bashi abubuwa da yawa, wasu suka shafa, wannan ya kawo nashi, wannan ya kawo nashi. Amma ina gaya maka, hannunsa dai bai sai sake shi ba, sai dai ya tallafe shi haka, saboda hannun ya kumbura yadda ka san an buga mai iska. Ƙarshe ma dai ina gaya ma, hannun na shanyewa yayi, amma bai mutu ba.
Ya shanye.
Ya shanye. Kaga haɗari na farko kenan. Shi wannan abokin nawa wanda nake gaya ma, Sale Boza, wanda muka cinye kasan nan mai ƙwanƙwamai ni da shi, shi ma ya taɓa gani yara sun kashe ta. Sai ya ce, "Kai, wa yake kashe maciji bai yanke kan ba? Ku kawo in yanke muku kan." Ya yanke musu kan, suka ce, "Muna son kan." Ya ce, "A kan da yana da hatsari, bari in kakkarya muku haƙorin." Ya sa farcen sa haka yana ɓaɓɓazge haƙorin.
A cikin haƙoran wani ya ɗan tsire shi. Billahi lazi, wannan tsirar da haƙorin ya masa, na rantse ma da Allah, duk wani mai kama maciji waɗanda muka sani irin mutanen ba wanda mu sanar ba ya zo ya kawo mai agaji. Yadda ka san maciji na saɓa, haka da mutum ya saɓa, saɓa ta fita daga cikin jikinsa ta mutum, kuma ya kumbura. Bayan yawan nan kumburin, sannan saɓar ta dinga ɓaɓɓaɓowa haka, inda ka san maciji ko ƙadangare na saɓa, haka shi ma ya saɓa, ya saɓe gaba ɗaya, saɓa ta fita, sannan ya samu lafiya. Hatsarin kasa kenan. Yasa nake cewa ita kasa ta fi kowane maciji hatsari. Kuma kasa da kake ganin ta a yanzu aka yanke kanta, haƙoranta na gaba, in dai zaka duba za ka ga inda ka san ƙofar allura, irin allurar da ake mutane, to ta cikin wannan ƙofar ta nan dafanta yake fitowa. Duk wanda ta ciza, to wannan ita kuma ba irin tana da zafi in ta tafke ka, amma tana cizon wannan ta cikin wannan ƙofar haƙorin, ta nan dafi zai shige ka. Idan ya shiga kawai shikenan. Da dama da dama sai wanda Allah ya tsare kasa take cizon sa yake hayewa. Ko inda ya koyi haye, to zai sha wahala.
To Malam Aminu, kai baka taɓa samun ɓacin rana game da maciji ba?
Ni to Ai ni maciji, magana ta gaskiya, tunda nake kama maciji, ni dai ina ji sau ɗaya maciji ta buɗe baki ya cije ni. A inda muke yi, a inda nan muke, ni a nan maciji ma ya cijen.
Eh?
Ba wai nan ba, a nan area, a nan macijin ya cijen.
To kaga Malam Aminu, da sai ka sa in ce a kashe kyamara.
Akwai wani bawan Allah, Allah ya mai akwai wani bawan Allah Akwai wani bawan Allah, kaka ne a wajen mu, Allah mai rasuwa, ana ce marigayi Mai Garma. Lokacin akwai wani shinge nashi. To shingen na zo kama macijin, a ranar da naje ina kama macijin, ya riƙe min baki nan. Nan ya cije ni haka, na cire na haka, na ciccire haƙoransa na zubar. To tunda na ga wannan maciji ya cije, na ce to aikon maciji ɗan ba ƙara ya daina cizo na. Tun daga wannan da ya cije maciji, in zuwa zan in taka shi ko in taɓa shi, bai isa ya waigo ya cije ni ba. Saboda ka san shi maciji da kake ganin sa, na ce ma kashi kashi ne. Akwai wanda in ya cije ka ma wallahi ba za ka mutu ba, ba shi da dafin. In ka kula za ga akwai Turawa wanda za ga suna kama shi ta wasa ma da shi. To irin wannan macijin wasu ba su da dafi, ko suna da dafin, ba zan ce yawo ba, akwai, amma dafin ba mai kisa ba ne. Amma akwai macijin, billahi lazi la ilaha illa, idan ya cije ka, billahi lazi wallahi ka riga rana faɗuwa.
Ka mutu.
Ka tafi. Tunda kaga na farko akwai kasa, tana da haɗari, sannan akwai ganshiƙa, akwai kububuwa, akwai jan shuri. To duk waɗannan macizai ne masu haɗari. Kuma akwai maciji wanda za ka cikin gari ma za ka ganin sa. To shi irin wannan maciji, magana ta gaskiya, bai fiye kisa ba. Don yawanci kwarurruka duk za ga akwai shi, amma yana da zafi. Ba macijin da ya kai saurin cizo, amma ya cije ka ko baka da magani wallahi ba za ka mutu ba. Amma akwai wanda in ya cije ka ma dole ma sai an je an nemi magani. To maciji, magana ta gaskiya, yana da haɗari, haɗarin gaske. Saboda akwai wata macijiya wata akwai wani abokina ana ce mai Bashir. Lokacin bani da abokin kama maciji wanda ya wuce wannan Bashir ɗin. Haka za mu ware rana kawai mu tafi inda ruwa yake. Ka san shi maciji mutum ne mai son inda sanyi yake. In dai inda sanyi yake, to maciji yana son wajen sanyi. To inda muka san waje ne wanda ya danganci ruwa, za mu je, sana'ar mu kenan a wannan lokaci neman sa. Ni daga mun je dama rami muke dubawa. Idan muka duba wannan rami, idan na je in na ga rami, zan ce kawai nan akwai maciji. Kuma shi ma wannan, wai kada ga na ce akwai maciji, ba magani ba ne.
Ba magani ba.
Ba magani ba ne. Ko kai a yanzu zaka iya gane ma nan ramin maciji na shiga ko ba shiga.
An karanta miki.
Saboda Yawwa, shi maciji in dai yana shiga rami, to bakin ramin ba za ka taɓa ganin sa da wani alamun datti ba. Za ga bakin ramin ya goge sosai saboda wannan jan cikin da yake. Za ga bakin ramin ba wani yayi. To yana shiga. To ta yaya za ka gane yana ciki ko ba ciki? Ta yadda ake gane maciji yana cikin rami, in dai za ka yabi ƙasar ka shinshina, to za ka ji warinsa.
To yana ciki. Ta ya ake gane warinsa? Duk wanda ya san gwano, to maciji warin gwano yake. Kana ɗiban ƙasa zaka ji ƙasar tana wari warin gwano. Wani sa'in ma in ya ji alamun ko tsinke ka sunkura, in ya gyatsa, to kana bakin ramin ma zaka ji warinsa. To ka tabbatar da yana ciki. Amma idan ka ɗebi ƙasa ka ji wannan warin babu, to baya ciki, amma kuma wajen zuwansa ne, saboda ga alamu ba datti. To kaga ta inda muke gane maciji yana cikin rami ko baya cikin rami. To a wannan lokaci shi wannan Bashir ɗin, mun tafi kamun maciji, mun tafi can bayan airport. Sai na ga wani kogo, kogo ne a cikin dutse. Ina leƙawa sai na ga wata macijiya baƙa wuluk, kuma mun kai mu wajen biyar. To shi wannan Bashir ɗin yana da wata karya, sunan wannan karyar Iska. Na zura hannuna a cikin kogon nan ɗina ƙure, amma hannuna bai kai ya ɗauko inda macijin yake ba, saboda hannuna bai kai wajen ba. Kuma ita bata cije ni ba, baƙa ce wuluk. Sai na ce a samo mana kara, aka nemo kara. Ka san shi maciji baya son zungura. Da aka zungure ta, ta fito. Tana fitowa, wannan karyar kawai sai ta bi ta. Karyar nan tana bin ta kawai, da kawai karyar cafka, karyar nan sai ta goce, sai ta juya kawai, macijiyar sai ta koma ramin. Muka kuma zunguro ta, ta kuma fitowa a guje, kuma ta yo kanmu.
To.
Dukkan mu mu biyar ɗin nan ba wanda ba kama maciji. Shi kuma wannan karen maciji baya mai komai. Kuma ta biyo mu gadan-gadan, muka gudu, ta koma wannan ramin. Kuma gudun da muke fa, kowa kuma dariya yake. Sai na ce, "Kai Bayar, mu fa ba wasa muka zo wajen nan ba, a zunguron macijin nan." Mai sa kara yana sa yana zunguro ta, tana fitowa kawai carab, sai na riƙe ta. Haka ta nannaɗe min hannu, macijin ya nannaɗe ma hannu, sai ka ji kamar zai karya ka. Sai na sake ta, ina sakin ta kamar za ta duro ƙasa, sai na riƙe ta. Da na take jelarta, na ɗaga ta, ta kere na tsaye. Akwai mai gidana da nake gaya ma, Adamu MC, nan muka kawo ta gidansa. Shi kansa da muka kawo ta gidansa, sai da ta kwana a gidansa ba a yanka ta ba saboda riƙa. Wallahi kaska ce a jikinta, ka san dai kaska ko? To kaska ce a jikinta saboda riƙa. Sai da ta kwana sannan muka yanka muka cinye ta. Yasa ni ina gaya maciji magana ta gaskiya, amma fa ni a yanzu ni da maciji kawai sai dai in kalle shi.
Ka yi ritaya?
A'a, ai abin da an riga an yi an yi, ai sai a bari. Amma ina da yara na wanda suke kama maciji, wanda a yanzu mutane suka kira ni suka ce ga maciji, zan tura shi ya je ya ɗauka.
Yanzu mu muka gan shi a gefe yadda muke tattaunawa wannan.
A nan muna tattauna a gefe, ai ba zai ma zo nan, ma zo ba abin da zai yi in Allah ya yarda. Ai bari in gaya ma na abu ɗaya.
Na'am.
Ai shi da ake cewa ba a shiga dawa dan ƙarya, wannan haka take.
Gaskiya ne.
Na ce maka koda da magani, sai an dage da addu'a. Sai isa Hausawa suka cewa yaro ya ɓata hankalin dare ya suna. Yasa zaka gani duk wasu abubuwa da zaka ga na yi ko a wajen irin kan shigo wani fage wanda wannan ba, ko a wajen irin wasannin mu na nuna al'adun gargajiya, kaga ina yin wani abu, ka gani ni ba za ka gani da guru ba, ba za ka gani da laya ba. To ba wani abu ba ne, kawai addu'a ce kawai.
Ai wannan fagen ma za mu yi dawowa ta musamman.
Addu'a ce kawai ta iyaye. Ita ce kawai take tasiri a kanmu. To saboda akwai abin da ina tabbatar ma da ba maciji ba, addu'a ce wacce zaka karanta ko ka tofa a ruwa ko ka karanta, wallahi ba maciji ba, zuma wannan a koro zuma, wallahi ba za ta harbe ka ba. Zuma a taso ta, wallahi ba ta harbe ka ba.
In dai ka karanta.
In dai ka karanta ta. Yasa na gaya ma ita addu'a mu a masu shiga daji da masu harka irin tamu tana da tasiri a wajenmu.
Sosai.
Kuma sai ka yi biyayya. Biyayya tana ɗaya daga ciki. To in na fara baka tarihi na da biyayyar da na yi da gwagwarmayar da na yi wajen wannan, in je wajen wannan mai biyayya, mai biyayya, to billahi lazi la ilaha illa huwa, sai ka ce kai ne ba za ka iya ba.
Matakin ne haka.
Yawwa, abin ne haka. To don haka magana ta gaskiya, kamar yadda kuka tambaye ni akan fagen maciji, magana ta gaskiya, maciji da kake ganin sa abu ne mai haɗari.
To Malam Aminu, muna godiya ƙwarai da gaske wannan bayanai da ka koro na maciji. Ni kaina na ƙaru, na ilmantu sosai akan fannin fagen ilimi.
Sai dai ka san a dukkanin abubuwa na rayuwa, kamar yadda nake faɗa kullum, za mu iya cewa za ka iya mana ƙiyasi kawo yanzu kamar adadin macizai nawa ka kama?
To, ina ji macijin da na fara kamawa a wannan shingen, dan ina gani ba zan iya gane ko shekara nawa ba. Amma ina ganin cewa tun Abacha yana mulki, tun mulkin Abacha.
Shekarun da yawa.
Tun mulkin Abacha. Kai, ni fa ina ganin cewa ni dai to ko wancan macijin da na kama a kwanaki da na ɗauko hoton da ke na yi hoto da shi. Gaskiya da ba zan iya tun 19, gaskiya ba zan iya tuna, amma abin yana na a rubuce, amma gaskiya macijin da na kama ni ba adadi.
Ba adadi.
Ba adadi, ban san adadin su ba, saboda mutumin da zai fita kama maciji a rana ɗaya, kama guda 15, ya kama 10, ya kama 5, wata ran ya je bai kamo ba. Eh, wanda kuma na ci a ciki na ma san wanda na ci ba, tunda ko yanzu Allah na tuba, yanzu dai na bar mu'amala da shi. Amma duk wani abu na maciji haka dai ina ajiyewa saboda masu zuwa tambaya. Amma maciji, magana ta ya sabgar maciji, yanzu na rabu da ita, kuma ba wai tsoro ba haka kawai, abu ne wanda an yi kuma an yawwa Kuma an yi shi lafiya, an gama lafiya.
In dai lokacin abu yayi.
Amma maciji ina ga wallahi ko a cikin gida yake, akwai turaren da in ne masa da kansa zai zo inda yake, da kansa zai zo wajena. Kuma akwai wanda in ne masa wallahi sai ya bar gidan, ko aljani ne. Kaga an ci riba.
Gaskiya ne.
To wannan shine.
To yanzu a fagen misali, dan maciji ya sari mutum ko kuma ya yi wa mutum wata illa, shin akwai wani taimako na gaggawa, first aid, da kuke ba wa mutum ne, ko kuma akwai wani sirri da zaka ba mutum na cewa ganin ya samu sassauci ko kuma ya samu sauƙin wannan abu?
Eh, to Yanzu kamar taimako na in aka ce taimako na gaggawa, a abu ya faru kuma ana so kan aje a samu mai magani, ko shine taimakon gaggawa kenan. To duk wanda maciji ya ciza, ko a gida ko a ina ne, to in dai za a samu kashin saniya, kayan saniya, a sa shi a ruwa a kada a bashi, wallahi dafin ya lalace.
In dai za a bashi.
In dai za a samu kashin saniya a sa a ruwa a dama, kai ya tsantsami ya shanye, wallahi yana sha dafin ya karye. Dan akwai abokaina wanda suna farauta, kasa ta ciji wani, suka bugo min waya, suna Nasarawa, suka ce suna jeji, kasa ta ciji wani. Na ce maza ku samu kayan saniya a dama a ruwa a bashi, a shafe mai a wajen, ba abin da dafin zai masa.
Kuma haka aka yi.
Kuma haka aka yi. To yasa duk wanda maciji ya ciza ko ya sara, to in dai za a samu kayan saniya a zuba shi a ruwa a kaɗa a bashi ya sha, a shafa mai a wajen, to a wannan lokacin mai dafin ya riga ya karye.
Wannan shine da kaga laƙani laƙani kyauta ka ba masu masu sauraro.
tunda kayan yawwa, wannan laƙani gashi nan mutum in dai maciji ne, in dai ya ciji mutum, don Allah da a samu kayan saniyan nan a sa a ruwa a bashi ya sha, wallahi dafin ya karye.
To Malam Aminu, ni kaina ina godiya. Sannan menene zaka iya cewa game da ko kuma abinda maciji yake ci, menene abincin
A shi maciji ai nama yake ci da ƙwari, amma kiwon maciji yana da wahala, saboda shi maciji ka ga dai ba za ka je in ba yanzu misali ka samu maciji yau yau ka kawo shi, sai ka zo ka zuba mai nama, Allah naman zai kwana 10 ba zai ci ba. Yadda ka san ka samu ɗan shilan tattabara ka dinga buɗe bakinsa kana ɗura masa dawa, shi ma haka za ka dinga mai ɗuran nama. Shi yadda ake mai baya abinci, za ka samu tsinke, kamar tsinken tsire, sai ka yanyanka nama, sai ka tsitsira, ka tsitsira, ka tsitsira, ka tsitsira, ka tsitsira. Sai ka buɗe bakinsa, sai ka dinga tura masa. In ka tura masa sai ga bakin, sai ka dinga jan abincin yana zuwa cikinsa. Haka ake ba maciji abinci.
To yanzu in ka ajiye shi baka bashi wannan abincin kuma baya ci, me zai same shi?
Na gaya ma, sai ka ajiye shi kwana 30 ko wata 2 ba zai mutu ba, ba zai mutu ba.
Yana da adadin kwanakin da in ya haura kuma
Eh, ni wallahi ban san adadin abin da saka ji na gaya ma maciji yana wannan kwana da kwanakin, saboda ni na gani ne, na kawo maciji na ajiye, kuma na tafiya ban je na bashi abinci ko na gan shi.
Yana raye.
Yana raye. To shi maciji, magana ta gaskiya, ba wai ci ne ba zai ba. Wanda yake daji, shi dama a daji yake, zai kama ƙwari da ɓeraye duk ya ci. Kai wanda zaka kiwo ne ba zai ci ba, ka fahimce ni? Amma idan a jeji ne, ƙwari da komai da komai da komai duk zai ci in a jeji ne. Amma fa a gida ne, In ba daɗaɗɗe ba wanda ya saba, ka san shi ma yana da sabo da mutum. Kuma maciji yana da kaifin ji. Dan yanzu inda maciji ana duk abun nan da muke yana jin mu. Yana da ji sosai, kuma yana da ɗaukan warin mutum. Da duk halittar da kake kiwo haka maciji yana da sabo da mutum. Dan ina da abokina mai kama maciji, wallahi da muke magana da kai haka in yi maciji magana ake ji.
In ya gaya mai.
In ya gaya mai zai ji. Yanzu macijin in ya ɗauko macijin ya ajiye, mijin yana irin haukan nan zai ce bari bari, wallahi sun da kansa ya bari. Da kaga wannan saboda ya saba da shi zai iya yanka mai abincin ya ci. Amma wanda bai saba da shi ba, wallahi ba zai ci ba. Shi dai na gaya ma yadda ake bashi abinci. Sai za kiwon maciji yake da wahala, yake da wahala.
To kamar ɓangaren shi kamun macijin, shin shi ma shigar farauta ake a tafi garuruwa, ko kuma shi akwai wasu gurare da ake zuwa a kama shi?
To ai shi kamun maciji da kake gani, ai kamar yanzu kamar hakan nan, sai ganin hakan nan kuma da dogayen kayan nan gara to kamun maciji.
Yake shi ba kamar farauta ba.
A'a, shi kamun maciji ai ba sanda zaka ɗauka ba. Shi kamun maciji kawai abin da zaka yi kawai sai dai ka ɗan tafi da ɗan abinka na haƙa, ko da a rami yake. Sai dai ka ɗan tafi da abinka na haƙa kuma da ɗan hayaƙin da zaka yi masa, wanda zaka yi masa. Ka san na gaya ma akwai hayaƙin da in kai yanzu nan da maciji a nan, akwai hayaƙin da zan zuba, muna zuwa nan su inda muke kawai in kama. Akwai kuma maganin da in kai hayaƙin shi kuma yana wajen ma gaba ɗaya ma zai bar wajen. To yasa shi mai kama maciji ba wai shiga zai kamar yadda za ta farauta ba, da dogayen kayan ka ma sai ka je kawai, in dai ka je ka ga inda yake kawai sai ka haƙa ka kama. Amma fa shi fa neman sa fa ka san inda yake, sai dai in waje ne na yawon sa ya zo ka gan shi. Amma mu da yake mu mun san da muke neman shi, idan muka tashi neman shi da mun san dole sai dai mu je inda yake da sanyi. In dai waje mai sanyi ne za a samu maciji. Yanzu ka kamar nan, kaga wajen yana da sanyi, to maciji ya fi son irin nan.
Nan za a iya samun maciji
kenan? Eh, sosai, nan akwai su a nan.
Malam Aminu, ka ce gyara zama.
Ai ba zai zo, na ga ba zai zo. Amma Nan ɗin akwai macizai a nan.
Ko da yake ai muna tare da ku.
Ka ji yadda abin yake.
To masu kallon mu, ha daidai wannan lokaci za mu ƙara tafiya hutun takaitaccen lokaci, wanda in mun dawo zango na ƙarshe za ku ji mu ɗauke da wasu tambayoyi da za mu yi wa babban baƙonmu Aminu Oshe. Kasance tare da mu, mun dawo daga hutun rabin lokaci. To masu kallon mu, barkanmu dai dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kamar yadda dai ya gabata, an tsaya inda shi Aminu Roshe yake faɗan lambar wayarsa, sannan kuma da irin taimako na magunguna da ka iya ba wa mutane. Duk mai buƙatar irin wannan taimako, ga lambar wayarsa nan kamar yadda ya faɗa. A ban sani ba ko za ka iya gaya wa su masu sauraron mu, shin wane fanni da fanni kake iya ba da taimako, kuma wane irin magunguna kake iya ba da taimako na ɓangare daban-daban? Saboda ko da mutum yana buƙata, tun daga lambar wayarka zai iya tuntuɓar ka kuma a same ka.
Ai ni maharbi ne.
Na.
Kuma shi maharbi, Allah na tuba, ai su suke da magani. Daman mutanen nan guda biyu zuwa uku su suke da magani, da maharbi da wanzami. Su suke da magani. Mu magani, Allah ya san da mu magani iri-iri. Kamar a ci abun da ya danganci ko jifa, ba wani jefe ka da dutse ba, ko jifa ko sihiri ko sammu ko iska. Ko iska. To tsakanin waɗannan wanzamai da maharba su suke da magani. To kaga duk mai shiga jeji dole ne a ce ya nemi maganin iska. Saboda mu tsakani ga Allah, irin maganin iskan da muke wankan mu, wankan da muke yi, wankan ma ka zo in kai wannan wankan ma ka zo ka zauna, wallahi aljani bai isa ya zo wajen ba. Aljani bai isa ya zo wajen ba. Kai wannan wankan namu, wallahi aljani bai isa ya zo wajen ba. Ni a matsayina na maharbi, gaskiya Allah ya sanar da ni abubuwa da dama, dan ba zan ce abu ɗaya, abu biyu, abu uku, abubuwa da dama wanda wasu abubuwan ba za su iya faɗo a midiya ba, magana ta gaskiya, saboda mu muka san wahalar da muka da biyayyar da muka yi muka same su.
Aka samu magani.
Ya isa ba kowane abu ne za mu faɗe shi a midiya mu ce kaza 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 kaza.
Sai dai in mutum yana tuntuɓa.
Yawwa, sai dai idan mutum yana buƙata Ya zo inda kake, mutum ya zo ya ga inda kake ma, ba wai ka faɗa a midiya ya ji ba, a'a, ya zo inda kake ma. Mu a wajen mu dai, a wanda mun san wahalar abin.
Gaskiya ne.
Kuma mun san biyayyar da muka yi, mun san a wajen waɗanda su muka samu abin. Mutum ya zo inda muke, mu yan fi jin daɗi. To wannan shine.
Ya fi sanin muhimmancin abin.
Yawwa, ai ilimi zuwa ake a ɗauke shi, ba ilimin ba ne taka je wajen ka.
Gaskiya ne.
Yanzu ga ba kun zo wajena ba?
Gaskiya.
To ai shine.
Gaskiya ne.
Yawwa.
Wato masu kallon mu, kamar yadda dai Aminu Baushe yake gaya muku, dukkanin mai buƙatar dai taimako na ɓangarorin abubuwan da zai iya taimakawa, ga nan wayarsa nan, kuma ka zo ka same shi inda yake yafi, saboda kai duk mai nema shi yake bibiya, ba wai wanda yake nema a ce an neme ka kai za a je a
Yawwa, mu ba irin mu gaskiya ba zan iya yin wani abubuwan in ce zan faɗe su na magani in faɗe su a ce kaza kaza kaza, a'a.
Gaskiya ne.
Amma ka zo ka ga inda nake, ka ga yawwa, amma in ka zo za ka san waye Aminu Baushen.
Yawwa, in kana neman Gaskiya ne. A'a. Ai a Malam Aminu, duk wanda yake wannan fage kusan zan iya cewa kai ba baƙo bane ba, sananne ne, shahararre ne kai, babu inda sunanka bai je ba. Wani ma yanzu in ya ga ina hira da kai zai ce, "Ah, wai wannan dama shine Aminu Baushe." Ka san wani sunan ya je inda kai kanka baka tunani.
Ai shine nake cewa yaro
Sai an zo an gani sai a ce to
yaro ya bar ganin kankanta, allura ƙarfe ce.
Gaskiya ne.
Zaka gani bai fi ruwan gani ga ba auki, ka san an yanka mu da tsada, ba auki.
Yanzu zaka iya fita ka zaga gari ma ga sunanka ya je gurin, amma ba za a san wai ga ka kai ne Aminu Baushe ba. Kuma na san kana fuskantar ma haka.
Haka so nawa zan wuce gaskiya.
Sunanka ya je inda fuskar ka bata je ba.
Wannan haka yake.
To ba kamar yadda dai muke gaya muku, wannan shine number wayarsa, kuma dukkanin wanda yake da buƙatar wani taimako na ɓangaren magunguna kamar yadda abin da ya faɗa, za ku iya tuntuɓar sa a number wayar da ya faɗa. A daga ƙarshe, Malam Aminu, ka san dukkanin wani abubuwa da kai na rayuwa ko kasuwanci ko neman ilimi akwai nasarori.
Gaskiya ne.
Kuma na san kai ma kana da tarin su birjik. So za mu so ka ɗan gaya wa masu kallo wane irin nasarori, ko da na san ba lallai gaba ɗaya su faɗi ba, saboda nasarori ne suna da yawa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
So za ka iya gaya mana nasarorin da ka ɗan samu a wannan harka ta farauta da kamun maciji, daga ƙarshe kuma sai mu ƙarƙare wannan shiri.
To, Nasara ta farko a harkar farauta, in na ce farauta to abin da ya danganci harbi. Saboda ni da harbi da farauta duk ɗaya na haɗa su. Abin da yasa ake cewa maharbi mafarauci, shi mafarauci yana tafiya da kare ne. Shi kuma maharbi yana riƙe bindiga. To amma ni ban ɗaura kare ba, amma ina riƙe bindiga, kuma duk inda masu karen za su tafi tare muke. A wannan sana'ar da nake ta harbi, dan ni harbi sana'a ce a wajena. Na ga nasarori sosai da sosai, saboda na shiga inda na haɗu da waɗanda ban isa in haɗu da su ba, kuma na haɗu da su.
Babban nasara kenan.
Kaga wannan babban nasara ce.
Sosai.
Na haɗu da mutanen da ban isa in gansu ba, kuma na gansu ta dalilin harkar harbi. Kuma na je inda ban isa in je ba kuma ta dalilin harbi, kuma na je wajen. Abin da nake nufi, Allah ya haɗa ni da mutane waɗanda suke mutanen kirki ta dalilin wannan sana'a ta shiga daji ta harbi. Kaga wannan babban nasara ce. Kuma babban nasara ta biyu, Allah ya haɗa ni da masoya. Duk inda na shiga, ko taro ne ya gayyace ni na nuna wasanni namu na al'adun gargajiya, ka in shigo wajen zan ga masoya. To na ga masoya, na ga masoya, to alhamdulillahi, wannan na gode wa Allah, na san wannan nasara ce kuma da addu'ar iyayenmu. To kaga wannan ita ce babban nasara, ka samu masoya. To wannan shine.
To Malam Aminu, muna godiya ƙwarai da gaske da lokaci da dama da aka bamu muka zo muka tattaki muka kawo wannan ziyara ta musamman. Da fatan kuma idan lokaci ya bayu, wani lokacin za a ƙara bamu dama. Ka san ganin ku manya.
A'a, ina mu ko da yaushe an aka so gan mu, ai za a gan mu.
To Malam Aminu, muna godiya ƙwarai da gaske. Da wannan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na Mazan Jiya. A babban baƙonmu da wannan rana, Malam Aminu Baushe, ni mai gabatarwa Nuruddin Isa Idris wanda aka fi sani da Naci, akwai kuma mai kula da na'ura, cameraman, director da dai dukkanin wani abubuwa na bayan kyamara, wato Sadiq. Muna godiya ƙwarai da gaske. Mu kasance tare da ku a wani makon domin jin wani baƙo za mu kawo muku. Kada ku manta, idan wannan shine farkon zuwan ka wannan channel tamu mai albarka, ka danna mana alamar subscribe, sannan kuma ka danna alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za mu sanar da.